Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Maman Ammar ta wallafa. Ni kuma na Firdausu nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata inda na tsaya a wani ƙululu ne ya tokare ta yanzu don iskanci MA yake faɗa mata shi da wata ne a gidan. Tsaki ta ja mai ƙarfi ya ɗago da kanshi daga kwancen. Baby, ina fatan tsakin nan ba nawa ba ne. Banza banza ta yi me ya ce, You must pay for that. Ya katse kiran. Minti 2 ya kuma kiranta a kai ki kuma yi ko da ba da ni kike ba. Bana so zan shigo gidan da safe in jira babanmu da zai mana aure. Ajiyar zuciya ta yi tare da riƙe wayar gam a kunnenta. No matter how he is, she love him to the extent da ba ta taɓa iya fushi da shi. Tana jin son MA kamar fitar numfashinta. Baby, barci kike ji? A'a, ta ce cikin sauri tare da kara rungume wayar kamar shi ta rungume. Kai fa bacci kake ji? Ai ni idan ina tare da ke bana jin bacci baby, ban ƙi mu kai safe ba a haka. Tuni ta baje idanunta ta buɗe ido ta rai domin za ta so su kwana tana jin shi kar ya je wurin Zubi don ji take ina ma tana barikin yau sai ta kore ta a gidan. Ko yanzu ji take kamar ta ce ya kore ta, amma ita awa. Haka suka kusan kwana yana zuba mata sambatu har ƙarfe 4 asuba kafin ya katse. Baby, bari in je in yi wanka in yi sallah kafin a kira asuba, kin sa ni na zubar da ruwa jin numfashinki kawai. Baby, ke ma kina jin me nake ji? Ke ma kin yi yoyo? Ita ta katse kiran tana dariyan halin Muhammad. Shi dai ba ruwan shi sai dai in bai yi niyyar magana ba. Duk abin da ya fito bakin shi sai ya faɗa. Sai da ta yi alwala ta fara nafila tare da yin addu'ar neman zaɓin alkhairi a rayuwarta kafin a kira sallah ta yi ta ɗan karanta Alƙur'ani kaɗan ta rufe ta haye katifa domin biyan bashi don yau gaskiya sai dai mama ta yi mata haƙuri, aikin gidan nan sai ta tashi. Sai da ƙarfe 6 baba ya doki ƙofar ta, ta zabura ta miƙe idanunta cike da bacci ta fito waje tana haɗa hanya. Idanunta a waje ganin baba ya zube wa akwatunan ido, mama na gefe riƙe da carbi. Fatima, wa'innan kayan fa? Ga mota na gani a waje tun jiya, ga kuma makulli a nan. Bakinta na rawa ta fara in'ina, baba shi ya kawo min wai tsaraba. Har da mota, in ji baba cikin ƙara ji. Amma ƴar nan me kike so ki mayar da ni ne ƙaramin mutum? Auren ki saura kwana 3 ki karɓi kayan wani ƙato, haka ake yi? Me kika bashi zai miki irin wannan kyauta haka har da motar da har in mutu kuɗin albashina ba za su taɓa siyan rabin ta ba. Kuka ta fara yi na jin maganar baba. Mama ta ce malam ka bi a hankali, idan Mamuda ya zo sai a san na yi ko ka bashi haƙuri kawai ya daina zuwa. Kallon ta yayi da kyau. Lallai Saudatu, bari Mamudan ya zo mu ji shi. Zan san na yi tunda shine uban yarinya. A'a, ai kai za ka yi wani abu a kai kafin shi ya zo sai ka ja mai layi. An ƙi a ja layin. Ki fita ido na Saudatu, in kina so mu shirya ke ma ai uwarta ce, ki ja mai layin kuma ki binciki ƴarki sarai, ni dai na faɗa miki, kuma ita ma Maryam ina nan yau ina jiranta. Ya wuce ciki fiu. Mama ta kalle ta, sai ki kwashe kayan ki shigo da su ciki, ai kin kyauta. Jikinta na rawa ta sa hannu ta ja ɗaya da ƙyar take janta. Ta shiga da ita tana mamakin yadda ta ga ya ɗaga su kamar empty, ashe uban nauyi gare su. Baccin da bata koma ba kenan fa ta fara aikin gida sai da ta shirya break ta kai ɗakin ta jera a falon su mama. Ta same su suna drama da ta kunno gidan yanzu na zancen MA. Baba ya sa ta buɗe akwatunan, duka kaya ne English wears da takalma masu tsada sai zannuwa masu tsada da jakunkuna da sarƙoƙi har da gwal da fashion masu aji ga interwears daidai size ɗinta, kusan kowanne dozin ya kai biyar. Idanunta waje, lallai MA ɗan iskan ciki da waje ne na bugawa a kalanda. Baba ya kasa magana ya kalle ta, kwashe ki kai ɗakin ki, ai naki ne tarkacen. Haka ta kuma kwashe su. Baba ya karɓi makullin motar ya ce bari Mamuda ya zo zan bashi ya mayar mai da ita. Kawai mama ta ce. Ƙarfe 10 Ismail ya iso da jerin saitin akwatunan shi har saiti biyu na yayi. Ya shigo da su tsakar gidan da taimakon abokin shi suka baje su a wurin kafin ya leƙa falon mama ya ce ta zo ta gani in akwai abin da bai yi ba ya ƙaro nata ne da na Zainab. Mama kallon kayan kawai ta yi tana tunanin gwaramar da za ta biyo baya, ta sa albarka tare da cewa Allah dai ya muku zaɓin alkhairi Ismail, in Yasmin rabonka ce Allah ya sa a yi da mu, in kuma ba rabonka ba ce Allah ya baka dangana. Yasmin na ɗaki tana mai da bacci bata san ma me yake yi ba a tsakar gidan. Ƙarfe 11 baban Zango ya iso shi ma ya tarar da kayan a nan. Bayan sun gama gaisawa da mama ya zauna ta kawo mai abin kari yana ci yana kallon kayan. Sai da ya ƙat ya fara tambayar yayan shi.
Shi. Saude, ina yaya? Malam ya fita, yanzu zai dawo, bai yi nisa ba. Wa'innan kayan Zainabu ne ko? Eh, da na Yasmin. Wa ya kawo su? Ya faɗa cike da rainin hankali. Na Ismail ne. Wato duk maganar da muka yi da shi bai ji ba ko? Mahmud, kayi mai addu'ar zaɓin Allah kawai, ku bi komai a hankali. To ni dai yaya ya kira ni akan maganar soja, kuma ni dai Saude in kin ga ba a yi ba to ba na numfashi. Ko kuma shi ya ce baya so. Ai ni tun da Ismail ya kawo maganar auren Zainabu na ji haɗin ya fita a raina. Bana son auren shi da mamana, na fi son ta yi auren hutawa ba gidan kishiya ba. Dariya mama ta yi, au shi yasa kuka kasa aure kai da malam, ai ku ne kuka hana mu ke da Hinde. A'a, kar ku yi mana sharri, ba ruwan mu mukan. Rahar su suka taɓa kafin dawowar baba suka zauna domin neman mafita. Ai ni yaya ina da mafita, don gobe su liman za su zo mu amshi kayan auren shi ya je can ya kai ma Zainabu wa'innan duk mun yafe. Mamuda, kana abu kamar mace wallahi, ni dai Ismail zan ba wa aure, to mu zuba mu gani uban ya. Sallamar MA ce ta tsayar da su, ya shigo cikin haiba sanye da kakin nashi green, kan shi ba hula, yayi matuƙar fitowa, kayan na mugun amsar shi. Suka gaisa, mama ta kawo wata kujera ya zauna. Baban Zango ya ce, Saude, ƙaro mana ƙosan idan akwai daga kokon. Ta ce to, ta shiga kicin tare da haɗowa kan tire. Cikin jug mai kyau ta ɗauko kular ƙosan haɗe da cup da kuma robar shuga da ta ajiye musu tare da komawa ɗaki domin ba su wuri su tattauna. Baban Zango ya ce, surikina, bismillah, ga abin karyawa, ko ba za ka iya cin abincin mu ba? No baba, ai ina son gargajiya sosai. Ya ɗauki ƙaramin kofin ya tsiyaye kokon tare da sa suga kaɗan domin ciwon shi. Ya saki jiki da su sosai, yana sha yana zuba musu hira. Har baba da ke ɗarɗar da shi ya saki jiki. Baban Zango dama shi akwai son shafta. Sai da ya ci sosai don ƙosan ya mai daɗi ya yi hamdala, daman ɗokin ganin Yasmin bai sa ya tsaya karyawa ba. Daga ofis kawai ya gudu. Gashi bai ji ko motsinta ba, anya ma tana gidan? To Muhammadu kake ko? In ji baban Zango ya ce, alhamdulillah, na ji daɗin da kake son jinin mu, kuma kayi mutunci da ka zo kai tsaye ka same mu. Kuma in dai ni ne maɗaurin auren mamana to na baka gobe, muna jiran zuwan manya. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, ka san da zancen aurenta da ɗan uwanta, to yanzu dai ya samu wata, kaga iyaye mata muke jira yanzu su kai akwati, in Allah ya kai mu ji ba a ɗaura aure. To yanzu dai naku maganar auren sai manyan ka sun zo, sai mu ga kamar wata nawa za mu sa. Ya saurin kallon baba da ke magana, a gaskiya ina so a ɗaura da namu jibin, ni ba sai kun tsaya wani shiri ba tun da dama a shirye kuke da auren, don haka don Allah kar ku ɗaga, a bar shi a hakan. Baba kallon shi kawai yake yi yanda yake roƙon a ɗaura mai aure jibi, sai ka ce ‘yar tsana ko kuma mara gata. Baban Zango ya ce, ka bar magana sai su manyan ka sun zo, wannan tsakaninmu ne za mu tsara komai. Shiru kawai baba yayi. Shiru kawai baba yayi yana ganin zamani. A gaban su yaro ya zo yana zaɓen ranar auren shi. MA shiru kawai yayi, bai gamsu da wani zancen ɗaga aure ba, don ba zai haifar da ɗa mai ido ba, don gaskiya haƙurin shi ya kai bango. Kamar a mafarki Yasmin take jiyo maganar shi a tsakar gidan tare da ƙamshin shi mai rikitarwa. Ƙamshin duk da har yanzu katifar tana ƙamshin jikin shi, amma wanda take ji ta san fresh. Ta zabura tare da leƙawa ta window, shine da gaske tana mamakin yadda ya zage, sai hira suke kamar sun daɗe da sanin juna. Gashi har da kofin koko a gaban shi. Lallai MA bai da ta ido. Kamar ya san tana kallon shi ya kalli daidai window. Suka yi ido biyu, ya kashe mata ido tare da bata wani shegen murmushi. Ta yi saurin sakin labulen ta koma tana dafa ƙirji kawai ta gama sallamawa MA. Wayar shi ya danna ya tura mata saƙo, ki fito ko in tashi in shigo, kin san zan iya. Ai ba wasting time ta sauko guntun hijabi akan kayan doguwar rigar da ke jikinta, tana kallon ta kasan bacci ta tashi. Ta fito kamar mara gaskiya ta gaida su baba ba tare da ta kalle shi ba. Baban Zango ya ce, a'a mama na, dama kina ciki a shi. Ke baba bacci nake. To yar albarka, kwashe kayan nan ki shiga da su, mun gama. Tunda ta fito ya zarga mata na mujiya tare da yin ajiyar zuciya. Yana jin wani irin nishaɗi. Allah ya sa su baba su yarda su mallaka mai wannan halitta ko zai samu natsuwa. Shi dai gaskiya ya mutu kan ƙaunar Yasmin. Kasa fitowa ta yi daga kicin ɗin, ta rasa abin da idanun shi.
Ta rasa abin yi, idanun shi sun yi mata kaifi sosai. Jin yana masa sallama ya sa ta yi ajiyar zuciya tare da hamdala. Sai dai yana fita ya danna mata kira ta ɗaga ba ɓata lokaci ya ce, "Ki fito in ganki, ina waje." Zuru ta yi, rashin mafita ya sa ta fito sumsum ta fice. A jikin motar shi ya dogare tare da zuba wa ƙofar gidan ido. Tsayawa ta yi daga nesa ta kasa cewa komai. "Good morning, Madam Muhammad Abdallah." Murmushi ta yi mai ƙayatarwa kafin ta gaishe shi ya ce, "Ki matso ko in zo in ɗauke." Ƙarasowa ta yi cikin takunta mai ban sha'awa. "Wow, masha Allah," ya faɗa yana kallon ta kamar ya rungume ta yake ji. "Baby, Hajiya ta yi farin ciki sosai da maganar auren nan. Hajiya tana son ki sosai. Ni ma ina ƙaunar ta sosai, tun farko ta nuna tana ƙaunata, don haka ni ma dole in so ta." Wani irin daɗi ya ji har cikin zuciyar shi ya ce, Mai son uwa ya so ɗanta." Kallon shi ta yi kafin ta ce, "Ai dole ne, ko don albarkar uwa a so ɗanta." Zaro ido yayi, "Yanzu ke ba kya so na sai don albarka Hajiya?" "Ina son ka." Tai saurin rufe bakinta yayi dariya sosai. "No need, baby, na sani kina so na ko baki faɗa ba. And I love you too, too much, baby. Ki sa baki a mana aure jibi, kar in baki ciki a gida don na kusa aika aika wallahi." "Me yasa baka jin kunya ne? Wani yare ne kunya kuma?" Ya faɗa tare da riƙe kumatun shi. Tace, "Ni dai bana jin wannan yaren." Isowar Anti Maryam tare da mijinta ya sa Yasmin ta shige gida da gudu cike da kunya ta bar shi. Ahmad na fitowa ya sara ma ogan shi cikin girmamawa. "Oga, ashe nan ka zo?" "Eh, ina nan, baby ta hana ni zuwa aiki." Dariya kawai Ahmad ya yi domin shi kam shi bai san komai ba sai da Maryam ta faɗa mai jiya bayan baba ya kira ta ya wanke ta tas. Gaida Maryam ya yi cikin bata girma. "Sannu antinmu." Kunya ta rufe ta domin tunda take bata taɓa haɗuwa da ogan mijin nata ba face to face sai yau. Lallai dole mata su riƙa rububin shi, gashi duk iskancin da suke faɗa nashi yau ya dawo yana son ƙanuwarta. Shigewa ta yi ta bar su riƙe da ‘yarta a hannu, ta sallama ta shiga ciki kuma da farin ciki domin tunda ta bar gidan bata kuma zuwa ba saboda baba, sai yau da rikicin Yasmin ya taso. Ɗakin mama ta shiga cikin farin ciki, mama ma ta yi murnar ganin ta. Ta karɓi Nana Aisha. "Mama, ina ɗan rigimar ki? Ko baya damun ki?" "A'a, ba ruwan shi, sun fita da malam yanzu." Bayan ta matsa sun gama ɗan zantawa da mama, sannan ta miƙe domin samun Yasmin. Tana shiga ɗakinta ta ce, "To kin gama gudun munafuka wallahi Yasmin, kin gama binne ni da raina da raina. A ce muna tare da ke ki kasa faɗa min komai, kin ja baba ya warware ni jiya ban ji ba ban gani ba." Dariya kawai ta yi, ta san ba gaskiya. Zama ta yi gefenta domin jin labari. "Yaushe aka ƙulla? Ina bariki? Ina bariki ban sani ba. Wai yaushe kuka yi wannan sabon Yasmin? Gaskiya kin shammace ni. A ce muna tare ko alama ban gani ba. Ina tsine mai da kike yi. Yaushe kuma yama zuciyarki gini?" "Kai anti, wa'innan tambayoyi haka?" "Dole ki ce tambayoyi bayan kin gama min ɓoyo, ashe shi yasa ya so ya kulle min miji lokacin da kuke soyayya da oga Umar, ashe kishi ne yasa yake ma baban Awwal warning. Oho, ki ce ba a banza ba Umar ya fita hanyar ki, oga na ciki. Yasmin, to be sincere, na yi farin ciki sosai wallahi. Ki daina maganar mata, mafi yawan maza yanzu suna bin matan waje, wanda ya bayyana nashi ne kawai ake gani. Bare oga MA, kowa ya san mafi yawan su su suke kawo kansu. Yasmin, ko da yana bi, ke zaki gyara abinki. Na yi farin ciki a ce ƙanwata za ta auri oga MA da kowace mace ke burin samu. Na ji wai har zaki fara murza sitiyari." Dariya Yasmin ta yi kuma sai bata ji daɗin ɓoye wa ‘yar uwarta da ta yi ba tun farko, gashi yanzu ta ji farin ciki. "Anti, ki yi haƙuri wallahi, ni kunya na ji bayan na gama zagin shi kuma in fito in faɗa miki wai muna soyayya, kuma gaskiya da farko ba na so." Ta bata labarin komai. Maryam ta riƙe baki. "Lallai kin ciri tuta, saboda ke zai fita layin gwauro. Sai dai Yaya Ismail fa, ya ake ciki?" Nan ma ta mata bayani. Sun daɗe suna hira a tsakaninsu sai da baban Awal ya shigo suka gaisa da mama, ya fara sarawa Yasmin cikin tsokana. "To ƙanwata, haka labari ya juya, lallai kin zama babba, dole mu bi ki mu dangwali arziki." Dariya suka yi gaba ɗaya. Maryam ta kawo musu tsarabar dawowar mijinta har da Yasmin. Bayan ta bata ta ce, "Ai ke me zaki yi da kaya masu arha bayan kina matar oga?" To be ku kasance tare da ni a shafi na gaba. Nana Firdausi ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.